البدع فهي شر وضلال وزيغ عن السنة التي هي المدار الأقوم والركن الذي لا تصح عبادة إلا به. Ya ku ‘yan uwa masu girma, kutubarmu na yau na tsokaci ne a game da watan Sha'abana da muke cikinsa, ɗaya ne daga cikin watanni masu falala kamar yadda shauran watannin suke. Kamawar watan Sha'aban shela ne, yekuwa ne, kira ne da fadakarwa game da gabatowa da ketowar watan Ramadan, wanda insha Allahul Karim nan da ‘yan kwanaki kadan wannan watan mai albarka, watan Ramadana, zai kama. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya albarkaci rayuwarmu a cikin watan Sha'aban, ya kuma rayar da mu, ya sanya mu cikin waɗanda za su azumci watan Ramadana. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ina wa kaina wasiya da mu gabaki ɗaya da mu ji tsoron Allah Madaukakin Sarki, wanda shi ne mafificin guzuri da bawa zai nema na tafiya zuwa ga ranan ƙarshe, na tafiya zuwa ga gamuwa da Allah Madaukakin Sarki. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da kansa nan ya ce bawa ya yi guzuri, musamman lokacin da yake bayani game da matafiyan aikin hajji, ya ce su yi guzuri, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Mafi alkhairin guzuri da bawa zai nema shine guzurin tsoron Allah Madaukakin Sarki. Ku ji tsoron Allah, ya ku ‘yan uwa masu girma, ku yi rige-rige zuwa ga umarnin Allah Madaukakin Sarki, ayyukan da duk Allah ya yi maku umarni da shi, ku yi rige-rige da gasa wajen aiwatar da wa'annan ayyukan, kamar yadda hakan kuma za ku yi rige-rige wajen hanuwa da nisantar duk wani abin da kuma Allah Madaukakin Sarki ya hane ku daga gare su. Wannan shine hakikanin abin da ake nufi da tsoron Allah Madaukakin Sarki. Hakikanin tsoron Allah Madaukakin Sarki, babu abin da yake jawo wa bawa sai alkhairai da yawa mara misaltuwa. Allah kuma ya yi wa duk wanda yake tsoron Allah Madaukakin Sarki da yawan kyauta. Allah Madaukakin Sarki zai mai baiwa daban-daban, ya azurta shi da ababe masu yawa da ko shi in ma ba zai iya kididdige su ba, amma ba irin arzikin da mu mafiya yawa a yau ake dubawa ba. Idan ba canji na kuɗi ne mutum ake ganinsa da shi ba, sai wani ya ga kamar ba wani arzikin da Allah ya yi masa, Allah ya bar shi a talauci, Allah an kun an kaza, an kaza, an kaza, an kaza, an kaza. Wanda kuma arzikin Allah Madaukakin Sarki yawa ke gare su. Dubi iskar da kake shaka, dubi takawan da kake yi a ban kasa da koshin lafiya. Wani ga yana an azurta shi da komai, amma kuma don an hana shi arziki na kuɗi, yana gani kamar an tozarta shi ne. Ya ku ‘yan uwa masu imani, watan Sha'aban ɗaya ne daga cikin watanni masu albarka, kamar shauran watanni ne kuma na shekara, wanda aikin musulmi a cikinsa bai wuci ya kara himma wajen wa Allah Madaukakin Sarki ɗa'a da biyayya ba, da tsayawa a kan abin da Allah ya masa umarni na shari'a ba. Ku mori damar na lokacin nan da Allah Madaukakin Sarki ya azurta ku da shi, ku yi rige-rige zuwa ga neman yardan Allah Madaukakin Sarki, ku kara kyawawan ayyukanku, ku sani cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yin hakan shine tsarin rayuwarsa.
Ya kasance yana azumtar mafiya yawan kwanaki a watan Sha'ban, kamar yadda iyalinsa Aisha radiyallahu anha aka ruwaito daga gare ta, wanda ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, cewa bata taba ganin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya yawaita azumi a kwanakin wani wata kamar watan Sha'ban ba, banda watan Ramadan daga baki ɗaya sa ana azumtarsa. Wannan kuma wajibi ne akan kowa wanda yake Allah madaukakin sarki ya azurta shi da koshin lafiya, baya fama da rashin lafiya. Sai watan Sha'ban Manzala sallam yana yawaita azumtar kwanakinsa, ba abin da yake ragewa a ciki, kamar yadda Muslim ya ruwaito cewa sai 'yan kaɗan, sai 'yan kwanaki kaɗan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bari a cikin watan Sha'ban. Ya ku 'yan masu girma, magabatar wannan al'ummar tamu don falalar na watan Sha'ban har ma sukan sanya ma watan Sha'abar suna, suna ce da shi watan makarantan Kur'ani, shaharul Qurra, watan makarantan Kur'ani. Kenan duk wanda yake so ya saba da tilawan Alkur'ani a watan Ramadan, to tun daga Sha'aban yake shirye-shiryen haka. Baya yiwuwa kai ka nisanta kanka daga Alkur'ani, ba ka buɗe Kur'ani sai a watan Ramadan. Idan har a kwanakin ko watannin da suka shuɗe baka yi hakan ba, to ga dama nan ta samu, riƙe Kur'ani, yawaita karatunsa, sai ka ga kafin shigowar Ramadan har harshenka ya saba da karatun Alkur'ani mai girma. Shi yasa daga cikin magabata, kamar yadda na fada, ake ce ma watan Sha'aban shaharul qurra, watan makarantan Alkur'ani, don yawan karatun Alkur'anin da suke yi, sai su rarrage ayyukansu, kai komonsu, zirga-zirgansu, su yi nan su yi can, sai su ba ma Alkur'ani lokaci mai tsoka tun daga watan Sha'aban. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aikata haka. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu yawaita ayyuka na alkhairi, na da'a, da wa'anda kuma za su kusantar da mu ga Ubangijinmu. Waɗannan ayyukan suna da yawa. Bude kofofin alkhairi ma kanka, tun daga kan yawan nafilfili da yawan azumma na nafila da umra da sadaka da kyautatawa, mu yawaita su a wannan watan, da yawaita zikiri da tilawan Alkur'ani mai girma, da kuma duk wani aikin da ka san in har ka aikata shi wani zai amfana daga wannan aikin naka, yawaita shi a cikin wannan watan na Sha'aban. Mika hannu kyautata ma mabukata waɗanda ke kewaye da kai, waɗanda ka taso daga cikinsu, kyautata masu tun daga wannan watan na Sha'aban. Ya ku ‘yan masu girma, Usama bin Zaid yake cewa ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, ya kai ma'aiki, ban taba ganin kana yawaita azumi a wani wata ba kamar yadda kake yi azumin nafila, kamar yadda kake yi a watan Sha'aban. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa da cewa, eh, haka ne, ina yawaita azumi a watan Sha'aban da ba na yi a shauran watanni, domin wata ne da za ka ga mutane suna gafala, suna rafkanuwa, suna kin bari, wato suna kin yawaita ayyuka na gari a cikinsa. Watan Sha'aban wata ne da a cikinsa ake ɗaukaka ayyukan bayi kuma zuwa sama, zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sai na kan so a ɗaukaka ayyukan nawa lokacin da kuma azumi na bakina. Haka malamai suka inganta wannan hadisin. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu sani cewa rayuwar musulmi gabaki ɗaya ana so ne ya gudanar da shi cikin ayyuka Waɗanda za Allah madaukakin sarki zai yadda da su ya kuma yadda da mai yin waɗannan ayyukan. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana cikin Suratul A'raf inda yake cewa wal waznu yawma idhinil haqq, lallai auna ayyukan bayi a ranan nan, washe kenan a ranan kiyama, da gaske ne za a yi, ba tantama za a auna mana ayyukanmu da muka gabatar lokacin da muke a raye. Faman sakulat mawazinuhu fa ula'ika humul muflihun, wa'anda ayyukansu suka jema Allah madaukakin sarki da ayyukansu masu nauyi, wato awon da aka ma ayyukansu yayi nauyi sosai, to in kana neman wa'anda suka yi rabo, wato suka rabauta, ka sami wa'annan mutane. Wa man khaffat mawazinuhu, duk wa'anda kuma aka je aka auna ayyukansu, ko ɗan yaro ƙarami zai iya mike shi haka ya daga shi haka babu nauyi, fa ula'ika alladhina khasiru anfusahum, wa'annan su ne fa wa'anda suka yi khasara ma kawunansu, rayuwansu da Allah ya azurta su da shi a nan bayan ƙasar, ba abun da suka tinana ma kawunansu sai khasara, bima kanu bi ayatina yazlimun, domin lokacin da ayoyi da wa'azi da fadakarwa na Ubangiji yake zuwa masu, suna ta zaluntar kawunansu, suna ta nisantar kawunansu daga aikata abin da yake a daidai. Ya ku ‘yan uwa masu girma, fadar da ake cewa idan har Sha'aban ta raba, wato an zo rabin watan Sha'aban, idan tasafa Sha'abanu fala tasumu, malamai da yawa sun tafi akan wannan hadisin bai inganta ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Isnadinsa da kuma saƙon da ke cikin hadisin sun raunata wannan hadisin cewa bai inganta ba, cewa ba za a iya yin azumin nafila ba idan har watan Sha'aban ya raba. An tafi akan cewa hadisin bai inganta ba. Don haka mutum zai iya wuce 15, 16, 17, har ana 'yan kwanaki 2, 3 ga watan Ramadana, sai mutum ya dakatar da azumi a cikin watan Sha'aban, gudun kada kuma a zo a sami menene shigar juna. Da haka masu azumin Litinin da Alhamis, kada mutum ya tsaya bayan 15, mutum zai iya ci gaba da azuminsa na nafila har sai ana cewa jibi ana kyautata zaton shine farkon Ramadana. Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa. Ya ku yawa masu girma, mu fara ladabtar da kawunanmu tun daga yanzu da ayyuka kyawawa, yawaita istighfari, yawaita hailala, yawaita karatun Alkur'ani mai girma, morar lokutanmu da cika su da ayyuka na alkhairi da kuma ayyuka da za su kara kusantar da mu ga Allah madaukakin sarki, kamar yadda ya gaya mana a cikin Suratu Ali Imran: wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Akwai waɗansu ababe da aka kago su kuma a cikin watan Sha'aban. A watan Sha'aban an kago da waɗansu abubuwa a cikinsa na bidiyo'i wanda mun sani sarai duk wani abun da ba shi da asali, ba shi da tushe daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, haramun ne aikata aikin nan, musamman duk abun da za a ce maka ibada ce, to dole ne mu nisance shi. A watan Sha'aban za ka ga an fito da abubuwa daban-daban, musamman azumtar cewa dole ne 15 ga watan Sha'aban mutum ya azumce shi. Ko a ce daren wato 15 ga watan Sha'aban ba bacci, sai a yi ta kiyamun laili, ba gaira ba dalili. Shari'a ba ta san da wannan ba. Babu wani daga cikin magabata da ya tabbatar Da aikata irin wannan aikin a cikin wannan watar na Sha'aban. Waɗansu har suna cewa dalilin tsayawa ko tsayuwa da salloli a daren 15 ga watan Sha'aban shine cewa Allah Madaukakin Sarki zai zo yana lelleka wa, ya lekawa ne, ya lekawa ne. To leken nan da Allah zai yi a daren, in ji su, ba a so a ga bawa yana bacci, kai sai ya ganka a tsaye, to sai ka sami abun da kake so. Duk wa'annan maganganun ba su da tushe balle makama. Mu kasance masu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu bi tafarkinsa, masu koyi da sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu tsayawa kyam a kan tafarkin nasu ba kaucewa. Kauce ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sharri ne da bata. Kauce ma sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kauce ma ainihin tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasara ne, tabewa ne, musamman ga mu da Allah Madaukakin Sarki ya azurta mu da kyakkyawan fahimtar bisa ga wannan tafarki da Allah ya azurta mu da shi. Ya ku 'yan uwa masu girma, ga watan Ramadan ya gabato, kasa da sati 3, ko kuma in ce nan da sati 3 daidai, za mu shi wannan watan zai yi 29. Ranar Asabar kuma zai kasance 1, ko kuma Lahadi ya kasance 1 ga watan Ramadan. Kamar yadda aka saba, wannan cibiyar da kuma cibiyoyi na musulunci ana ta gabatar da ciyarwa da kwadaitar da juna game da abin da ya shafi ciyarwa. Mu ma a nan an gama shiryawa, an kimta, an je kasuwa, an tambaya, duk da cewa tambayar yau in ka koma kuma a gobe sai ka sami bambanci. Bari maku iri na yaren naku. Kacal, kacal, wanda na san daga cikinmu in nan akwai wanda zai mai hushi ya rubuto mana cek kawai ga baki ɗaya. Kacal, insha Allahul Karim, abinda za a kashe miliyan 25 ne kawai. Na ga wani ya sunkuya kansa kuma. Miliyan 20 da nawa na ce? Na 25 kacal, only. Bari in ari yaren marigayi, only 25 million only. Ciyar wannan kuma ba wai a nan kadai ba, kamar yadda muke sanarwa cewa akwai cibiyoyi kusan guda 12 ko 13 na waɗansu kayyukan da ke cikin Abuja da kewayen Abuja, da abin da kuke bayarwa na gudunmawa, akwai makarantu da centers in a wayannan kayyukan guda 13. Wannan abun na kulawa da kuke kawowa na azumin, akan rarraba hatta wayannan kayyuka su ma ana kai musu su don kulawa da masu azumin da kuma kara kwadaitar da mazaunan wayannan kayyukan. A cikin wannan miliyan 15 akwai budget na tafsirin a wannan masallacin, wanda kamar yadda aka saba, kaga duk sayan mai ne, wane ne, dukansu suna kumshe ne a cikin wannan miliyan 25 kacal. Idan ban manta ba, buhunan shinkafa da ake da bukatar, buhunan shinkafan da ake da bukatar, na gani bai kai 100 ba, buhunan 80 ne kawai. Kaga wani sai iya zo ya bude store kawai ya ce ga shinkafan nan, saura kuɗi na cefane. Allah Madaukakin Sarki ya ba da iko. Allah Madaukakin Sarki ya ba mu ikon bayarwa. Ban ji amin nan ba sosai. Allah Madaukakin Sarki ya ba mu ikon bayarwa. Da haka tun daga yanzu, na san zuwa an jima kadan za a rarraba mana takardu da ke kumshe na flyers in. In ba ka da hali, kana da wanda za ka tallata mawa Wannan aikin na alkhairi da kuka saba yi a kowace shekara. Abu na biyu, ta'aziyya ne gare mu gabaki ɗaya na rasuwar ɗaya daga cikin malamanmu da ya shasha zuwa wannan masallacin bayar da lecture. Muryarsa daban ne, shine Dr. Ishaq Yunus. Na san mafiya yawan kila an mamanta da fuskarsa don ya yi dogon jinya, wanda ajiyan sai Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Bawa Allah ne, malami ne, wanda Allah ya azurta shi da tafiya karatu musamman a ƙasashen Larabawa daban-daban. Akan ce masa Alkuwaiti, akan ce masa Almadani, akan ce masa As-Sudani. Mun hadu da shi 2016 a Makka, riƙe da kujerarsa a harami, da na gan shi kawai kafin ma ka ce kwabo yana kallo nan na kallon shi, dukkanmu kowa sai da ya zo da kwalla don yanayin da na gan shi a ciki, ko shi in ne ko ba shi ba ne. Malam Ishaq Yunus ya yi dogon jinya, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya masa rasuwa jiya, wanda kuma ai sallan janazarsa ina ganin wajen ƙarfe 5 ne jiya a Kaduna. Yana da sananne cibiya a Kaduna, na manta da sunan santan nasa. Allah madaukakin sarki ya gafarta masa. Na uku, ya ku ‘yan uwa, an ce mun yi tsammanin bakon ya tafi. Ana fahimtar Hausa nawa ko? Ashe har yanzu bakon ya yi me? Bakon yana mene? Na? Yana bayan gari. Na gode. Sace-sacen al'umma da mutane musamman a yankin Zamfara da Katsina. Muna tunanin kamar abin ya yi sauƙi. Eh, za a ce abin ya yi sauƙi, amma kamar abin da ya faru a jiya, jiya ne ko shekaran jiya, a yankin Tsiga, a yankin Tsiga, akwai ɗaya daga cikin limamanmu da aka ɗauki ɗansa, ana ta cinikin kuɗi ba shi da shi, sai kawai sanarwa ya zo cewa an sun tunda mun ce ku kawo kuɗi ba ku kawo ba, mun riga mun aika da shi lahira, ku je ku gamu a can. Sannan ga General Tsiga wanda aka ɗauke shi da wasu mutane kusan 17. To idan har general na soja bai tsira ba, ni da kai wa ya tsira? A yaushe, har zuwa yaushe ne kuma wannan abun zai ci gaba? Ba wai kuma masu irin wannan abun ba san fa'in da suke ba fa. Yaran da aka kwashe na jami'an nan da ke kan hanyar Kaduna kafin ka isa Kaduna, mai sunan jami'ar? Na? Da ke kan hanyar? Na? Greenfield. Haka ake ciniki, iyaye ma har su hau mashin daga bakin hanya a je a sami 'yan ta'addan, kafin a isa wajensu ga jami'an tsaro. Ana zuwa ana tattaunawa a cikin al'ummanmu. Masu aikatan kuma suna cikinmu. Dama idan har aka yi sakaci, aka dan taga aka ga jini, to kafin a tsayar da jinin sai an sha wahala. Haka muke nan kwanaki, wannan general da aka kashe a Jos, wanda hatta sojojin sun sha wahala, amma har yau har gobe ba wani labari da aka ji a game da waɗanda suka aikata wannan al'amarin. Har ma yanzu kotu ta riga ta sake su, waɗanda suka aikata wannan abin. Ya ku ‘yan masu girma, idan har akwai abin da waɗannan abubuwan ke nunawa, dukkanmu Dukkanmu kowa ya dubi dangantakarsa da Allah madaukakin sarki, kowa kuma ya kyautata tsakaninsa da Allah madaukakin sarki. Na ɗan dibi wannan ne duba zuwa ga watan Sha'aban da muke ciki, shi yasa na takaita magana a kai. Amma al'amarin tsaro a ƙasar nan har yanzu ba inda fa aka tafi. Duk wani ɗan ta'addan da ɗan iskan da an gama amfani da shi sai a neme shi a kashe shi. Duk wanda aka gama da shi sai a kashe shi, an gama amfani da shi sai a kashe shi, sai kuma a je a reni wani. Haka ake fa a wannan ƙasar. Da haka dole ne mu dage, kowa ya inganta zamantakewarsa da Allah madaukakin sarki. Ba aljanu ke wa'annan abubuwan ba, ba mala'iku ke wa'annan abubuwan ba. Masu wannan ababen masu magana ne da irin harshen da muke magana da su. Mutane ne irinmu ake amfani da su a bugar da kwakwalansu da ƙwayoyi. Shi yasa hata NDLEA a kwanakin baya, a shekarun baya, mun yabi ƙoƙarin Janar Buba Marwa, Allah saka masa da alkhairi. Amma a 'yan kwanakin nan sai shiru kake ji. General, ina ka shiga? Me ke faruwa? Me ke faruwa? An san masu sai da wa'annan ƙwayoyin, an san inda suke da masu goya musu baya. Duk al'umman da ake so a lalata su, sai a shigo masu da menene? Ƙwayoyi. Da zarar mafiya yawan sun zama 'yan ƙwaya, to ai sai da mutum yake da tunani mai kyau, yake da tunani kuma abin da zai kawo na alkhairi. Ana koya ma yara yanzu hatta sobo rodo. Yaro ya je da sobo rodo a makaranta, akwai abin da zai harhada ya ijiye a makarantan, ka yi tunani kamar ya manta ne, amma in ya dawo washe gari sai ya ɗauki sobon nan sai ya sha, sai ya fara haye a makarantar a gaban malamin. Akwai yaron da masu sharan aji sun share masa sobonsa, yana tahowa kawai bai ga sobo ba, wa ya share sobon? Ita ta aza ko yaro ya manta ne ya abun gane, ashe ijiya ya yi. Kawai sai yaro ya shiga mai sharan da duka a wannan garin, a wannan ƙasar. Yaran kuma mafiya yawar a makarantar ma da hakan ya faru, makarantar musulmai ne, yaran na musulmai ne. Kasan su ko a kuskure ba za su kawo 'ya'yansu makarantar musulmai ba, amma mu ne kuma ke cika makarantunsu da 'ya'yanmu. Abubuwa daban-daban, sai mu rasa ina za mu, ina muka dosa, ina ne mafita. Mu ne kadai kuma Allah ya wa mafita cikin waɗannan matsalolin gabaki ɗaya, amma sai muke kaucewa. Da haka ya ku yanwa, wa'annan bayin Allah da suke a hannun wa'annan miyagun, Allah madaukakin sarki ya kubuto mana su halin salin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, masu goya ma wa'annan miyagun baya, Allah ya kawo mana ƙarshen su, da su da miyagun gabaki ɗaya, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah kuma ya mana mafita cikin matsalolin mu gabaki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.